Shi yasa za ga ana aurar da matan, a aurar da su su zo su yi ta abubuwa na rashin kyautawa, barna, taji. Yanzu irin abun kunya da ya faru a wannan gari namu na Kano, wadda kafafen yaɗa labarai da hukumar 'yan sanda su ta faɗa, wata matar da ake tuhumanta ta kashe wani bawan Allah, ta fito da kanta tana faɗa, matar aure. Ku ji irin labarin da aka bayar. Ina kula da iyali anan? Daga mahaifi har zuwa miji, ina kula da iyali anan? Ainal Islam? Ina uban da ya irin wannan tarbiya? Mace fa, yanda muka san mace fa, bera ba ta iya kashewa, bera, kyankyaso fa ba ta iya kashewa, maciji ko kunama in mace ta gani gudu take. Amma yau saboda tsabar jur'a da rashin tsoron Allah da lalacewar tarbiyya, mata sun iya ɗaukan makami su kashe namiji, ko ta kashe mijinta, ko ta kashe mijin wani, ko ta kashe ɗan wani. Ba za mu iya irga sau nawa mata suka kashe mazaje ba anan, ba za mu iya irga ba.